To wannan shine abin da ya kamata masu mulkin musu fahimta, laƙani da sirrin mulki adalci. Adalci. Amma matuƙar za ka yi zalunci, duk soyayyar da mutane suke ma sai ta zama kiyayya, ba wanda zai so wanda zai cuce shi, babu. Kuma ba wata soyayya da za ta dawwama da cuta da zalunci, babu ita. Ita zuciya an yi ta ne akan san mai kyautata mata. Matukar za ka kyautata wa bil'adama, za ka kula da haƙƙinsa, to ba dalilin da zai sa ya ƙi ka. Amma duk sanda yake maka, matuƙar za ka cuce shi, za a cuce shi ka ƙibi masa kadi, to ba yadda za a yi kuma ya soka. Daka ya masu girma masu mulkin Najeriya, yau dukkan ku kun karɓi sabuwar rantsuwa, ku kiyaye adalci. Allah ya kafa muku hujja ba ku gano ba, in kuma kun gano to ku shiga taitayinku. Kun karɓi rantsuwa da Alƙur'ani a tsaka da watan azumi a goman ƙarshe, wallahi ku kiyaye kanku. Wallahi ba ku cika wannan alƙawarin ba, wallahi ku kiyaye gamuwa da Allah. Wallahi ba girin girin ba taimai, hujja ce Allah ya kama ku da ita, wata akan wata, wata akan wata. Domin rantsuwa ko ba a watan Ramadana ba ce, babba ce, bare a watan Ramadana da azumi a bakin ku kuka ɗauki rantsuwa da Ƙur'anin Allah kuka ce za ku yi, ba wani ya tilasta muku ba. Sannan a Ramadana ma a goman ƙarshe, kwanakin da annabi da kansa yana ba su kulawa ta musamman, a wannan lokaci kalandar ku ta saita muku, Allah ya ɗana muku tarko kuka zo kuka hau, to a sauka lafiya. Muna fatan Allah da ya ɗora ku akan wannan ƙadami, Allah ya taimake ku ku sauke. Amma ku sani Allah ba zai taimake ku ba, addu'ar da muke muku ba za ta yi tasiri ba sai in ku ɗin ma da gaske kuke. Duk yadda za ka yi wa mutum addu'a da duk yadda za ka so shi, in shi bai so kansa ba, aikin banza ne. A yau ƙasashe nawa ne na wanda ba musulmi ba, ƙasashe nawa ne na musulmi, kaga an uzura wa musulmi a ƙasashensu, a mahaifarsu, amma su yi ƙaura su koma ƙasashen da ba musulmi ba, a can su samu kwanciyar hankali. Yanzu ka san malaman musulmi nawa suke gudun hijira a Amerika? Malaman musulmi nawa suke gudun hijira a Ingila? Malaman musulmi nawa suke gudun hijira a Faransa? A lokacin da da yawa daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya na musulunci sun gagara su zauna, wani ana neman rayuwarsa, wani an ce a kamo shi da ransa ko ba rai, wani an fatattake shi an kore shi. To kaga wannan shine, shi yasa zaka ga dan Amerika ta daɗe tana mulki ba zai ba da mamaki ba, suna kwatanta adalci. Ingila ta daɗe tana mulki ba zai bata mamaki ba, tana kwatanta adalci. Su dai sun yadda su zuga shugabannin mu wawaye su cuce mu, amma su ba sa cutar nasu. Kuma da ka tsallake ka fita daga ƙasar ku ka tafi tasu, to ruwa ta sha, ruwa ta sha. Fatan mu dai shine Allah madaukakin sarki ya riko da hannunku. Allah madaukakin sarki ya sa wannan alƙawari da kuka ɗauka Allah ya ba ku ikon cikawa. Matsalolin da suke damun wannan ƙasa da matsalolin da suke damun talaka, Allah ya juyo da hankulanku zuwa gare shi. Musamman mu talakawan arewacin Najeriya, matsalolin tsaro sun addabe mu. Duk wanda zai gaya maka maganar tsaro a ƙasar nan, zai gaya maka in dai masanin harkar ne ba da gaske ake ba, ba da gaske ake ba. Ba wata jiha koma bayan wata jiha, tun daga gwamnatin tarayya har ƙasa, ba da gaske ake ba. In kwa da gaske ake, abin bai kai ya kawo ba, bai kai ya kawo ba. Abin da kawai Allah yake so ya gani daga gare mu jajircewa, da gaske muke, to zai taimaka mana. Dan haka dan Allah ku dage ku zama da gaske. Mu muna tare da ku da fatan alkhairi, muna tare da ku da addu'o'i na alkhairi, ba dan komai ba sai dan alaka ta imani. Ba wata alaka da take tsakanin.